Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Sunana Isa Muhammad Awal, amma ana ce mani Na Mutunci. Alhamdulillah, ba shakka yau ina cike da jin daɗi da farin ciki da godiya akan wannan alkhairin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ni, don taimakon Allah ne ya azurta ni da wayannan mutane wayanda suka taimake ni, suka zo suka anshi wayannan 'yan kayan masarufin wanda ba za su iya rage masu komi na raɗaɗin da ake ciki na yau da kullum ba. Ba shakka ni suka taimaka mawa, ba su na taimaka mawa ba, saboda mutane su yadda su ansa kiranka idan ka gayyace su, ba shakka abu ne wanda alkhairi ne. Kuma Allah ya sani, wannan ɗan abu da muka raba muka ba wa mutane, wani abu ne wanda don shi na yi, kuma shi nake fatan ya amsa. Ba don kun so in yi magana ba, wallahi a cikin tsari na ban da buƙatar in yi magana. Na yi fatan a ce ina da wani ɓoyayyen wurin da zan je in raba wannan kayan, amma Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya ban da inda zan iya zuwa in raba kayan ni ɗaya saboda yawan mutanen. Kuma ina tsoron da neman tsarin Allah riya ta shigo cikin abin da na yi, saboda na yi ne don neman yardar shi. A kullum abin da mahaifina ke gaya mani shine kai ma al'umma hidima bakin abin da za ka iya, ka jira sakamakonka a wurin Allah. Mahaifina talaka ne, amma na tashi na ga yana hidima da al'umma. Na san duk sanda zai zauna ƙofar gida al'umma za su zo, wani lokaci abincin shi na cikin gida ke ɗebowa ya ba su. To wannan tarbiyyar da ya mana ce, da kuma malamanmu da abokan zamanmu wanda ke ba mu shawara akan hidima al'umma. To la'akari da halin da ake ciki da kuma alhamdulillahi gwamnati ta yi ƙoƙari sosai wajen ganin cewa ta sauƙaƙa ma mutane, musamman a wannan lokacin na Ramadan, musamman wannan buɗe rumbun hatsin da aka yi, wanda al'umma sun samu sauƙi sosai. To amma har kullum ni nakan faɗi cewa ma damar al'ummar da ke da ɗan abin da za su iya taimaka ma al'umma ba su shigo sun taimaka ma gwamnati cikin hidindimun al'umma ba, to ba shakka ba za a iya ganin nasarar da ake nema ba. Gwamnati kaɗai ba ta iya gamsar da mutane. Sadda ake ƙoƙarin a tara nan sai ka ji can ya buɗe. To amma idan wancan da wancan da wancan za su ɗauki wasu al'umma a yankunan su, su ɗan taimake su da koyaya abin yake, insha Allahu Rabbi za a samu sauƙi, kuma al'umma za ta samu sauƙi a cikin wannan yanayin da ake ciki. Abin da ya tada mun hankali shine mutanen da na sani a baya wanda suke taimakon al'umma, yadda na ga sun zo suna jira a ba su wa'annan 'yan kayan da muka raba. Kayan da muka raba ba wasu kaya ba ne ba na a zo a gani, shinkafa ce da masara da gero, sai marayu waɗanda muka ba su kayan sawa tare da kuɗin ɗinki, sai wasu adadin mutane da muka ɗauka masu 'yan ƙananan sana'o'i muka ba su tallafin kuɗaɗe don su je su ɗan ƙara gyara 'yar sana'ar tasu don su ƙara dogara da kansu. Amma wanda baka tunanin zai zo sai ka gan shi ya zo, kuma da gaske ke zuwa ya bisa ga buƙata. Da wannan muke yi ma Allah Subhanahu Ta'ala godiya akan baiwa da ni'ima da ya mana. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya ba ta lalaye mana ba, Allah ya sanya bisa dacewa muke. Wannan shine abin da zan iya cewa a taƙaice, kuma ina ƙara miƙa godiya ta ga al'ummar da suka zo suka anshi wannan kayan, don sun taimaka mani, sun taimaka mani ba shakka. Kuma yaran da muka samo marayu, ba shakka su ma bisa ga buƙata suke. Wannan ya sanya muka ba su abin da za su ɗinka, wanda irin shi za mu ɗinka ma 'ya'yanmu.
Kuma muka ba su kuɗin da za su yi ɗinki. Ba shakka ba zan iya bin protocol na waɗanda suka taimaka min in ce wane da wane da wane ba, amma ba zan iya shiru ba sai na gode ma Lawai wanda ake ce ma Bodman, wanda ya taimaka mani fiye da yadda ake tunani wajen zakulo waɗannan mutanen. Sadda zan yi wannan program ɗin, shi na kira, na ce mishi ina so in bashi amana ya shiga lungu da saƙo ya zaɓo min waɗanda da gaske suke da buƙatai abin da za su ci. Wallahi da na zo, mutanen da na iske, da ka kalle su kasan daga sassa da buƙatai. Ba shakka shi kaɗai zan iya ambata sunan shi kuma in yi godiya akan ƙoƙarin da duka waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa mun yi nasara wannan program ɗin. Abin da muka lissafo za mu yi, mun wuce shi, saboda mutane da sun zo wucewa su gani saboda buƙata da ke akwai sai su tsaya. To wannan ya sanya dole bayan mun gama da mutanen da muka tsara za mu taimaka ma, wanda muka ba katuttuka da sauransu, dole kuma sauran al'umma muka kalli abin da za mu dan ba su wanda ba zai rage musu raɗaɗin komi ba, amma dai zai dan sauƙaƙa musu a cikin ƙila koda na yau ne. Kusan ba buƙatar sai an ce kaza aka kashe, aka yi kaza ko aka yi kaza, amma dai ina kira ga masu hannu da shuni, dan abin da za ka kashe ka taimaki mutane irin haka, tsanani bai wuce miliyan 10, miliyan 20. To baka san me Allah zai maida maka akan wannan abin da ka ɗan kashe ɗin ka yi hidimar ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi abin da muka yi, da ni da ku gaba ɗaya, ya tara mu a cikin ladai, ya tsarkake mana zuciyar mu akan abin da muka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko sunana Anas Mukhtar Magina. Ina ɗaya daga cikin kwamiti wanda Alhaji Isa Muhammad na Mutunci ya haɗa, wanda ya wannan abin arziki, wanda ba yau bane, ba wani shi bane karo na farko. Abinda ya yi daɗi, sadaka ce irin wadda Allah Ubangiji ke so. Sadaka ce wadda kai da kanka ka gani, kai ka san an yi abin da ya dace. To alal haƙiƙa dukkan wanda ya zo nan, mu da yanayin da muka gani san ansa da yanayin daɗin da muka gani muka samu, abu ne wanda Allah ke so. Saboda shi maraya dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda zai zauna da shi a gidan aljanna Firdaus yana ɗaya daga cikin wanda ya ji ƙan maraya. Kana gani abinda yara ne wanda ba su da iyaye aka ɗauko, abinda ko bayan suna da rai wallahi wani bai iya samun shi, aka yi mashi da kuɗin ɗinki, haka aka yi ‘ya'ya, yaro ya jin daɗi yake. To abu ne wanda ni kaina ya so samun zuciya. Ina roƙon Allah ka ninka, ninka, ninka arzikin shi fiye da inda ba a tunani, saboda har gobe irin su ne ake so cikin al'umma. Muke tare da shi kuma mu muka san waye wani abun muke yi. In ma muka ga za a yi wani abun, sai mu tunanin aka ci gaba da yi kuɗin ƙarewa za su. To amma da yake Allah subhanahu wataala ya sa ma abun albarka, kuma ya anshi abun, ya san da zuciyar da aka yi, sai Allah ya taimaka. Saboda wanda aka yi wancan shekara, wannan ya linka wancan.